Excellent Prince, littafi na biyu, feji na uku. A jiya mun tsaya inda muka ji cewa Zaid dai ya gudo ya baro masarauta, a nan ya haɗu da Diya, suka rankayo suka antayo suka shigo Najeriya. To, mun gama ba da labarin yadda aka yi Zaid ya shigo Najeriya. To yanzu za mu ci gaba da labari presently, ma'ana mun dawo labari za mu ɗora. Zaid. Duk da Bismillahir Rahmanir Rahim. Zaid. Yadda ya ci gaba da faɗin cewa bayan mun baro Saudiya muka shigo Najeriya, da farko Abuja muka sauka. Bayan mun yi wasu kwanaki, na sayi wani kamfani na sarrafa baƙin mai aka saka a kasuwa. Da yake ina jin Turanci, abin sai bai zo da matsala ba. Bayan wasu watanni muka koma Kano da zama cikin wata 'yar ƙaramar unguwa. Amma duk mutanen yankin, duk mutanen wajen da nake, mutum biyu ne ke jin Larabci da Turanci. Ke mutum biyu ke jin Larabci, idan za a yi magana sai dai a yi da Larabci, a yi da Turanci afuwar. Hakan kuma ya zan ba ƙaramin daɗi ya mun ba, don ko magana mutum ya mun sai dai na mai shiru, dan bai ma jin yake cewa ba. Za haka aka fara min kallon kurma da makaho saboda yawan saka glass da nake yi a idona. Sannu sannu har da ya koyi Hausa ta zauna a harshen shi. Koya man nima, amma duk da haka ba na yi wa kowa magana. Duk da yanzu yana gane abin da ake faɗa da harshen Hausa. Shekarar da muka dawo Kano, Allah ya haɗa ni da wani family inda suka ɗauke mu tamkar 'yan uwa. Amma ban san abin da ya sa wannan family ke ƙaunar mu haka ba. Har abincin dare suke aika mana, idan kuma Diya baya nan, mai gidan da kanshi yakan zo ya gayyace ni in zo gidan mu ci abinci tare. A haka dai rayuwa ta ci gaba. Amma har ga Allah kullum ina tunanin ku, kuma ina tunanin komawa ta gida. Kawai lokaci ne sai yanzu ya zo. Kai ƙarshe yana ɗago kai kalli mutanen cikin ɗakin. Kuka ne kafcewa Tasnim, ta hannayenta biyu ta rungume shi tana faɗin, "Kai, why za ka tafi ka bar ni? A san irin kewarka da na yi." Dan bubbuga bayan ta yana shirin magana, Malik ya riga shi cewa, "Kenan part ɗin da aka ƙona kai ka ba da umarnin hakan?" Sai za musu kai zai da kafin ya ce, "No, ba ni ba ne. A ranar bayan na baro dining room na tafi falo, na zauna saman sofa, na ji muryar wasu daga cikin masarautar suna faɗin yadda za su yi su ƙona part ɗin Malik, amma su tabbatar da Amir na ciki. Tun haka yasa na tashi na koma saman kujerar ka na zauna ina kallon duk wani abu da suke yi, amma ban ga fuskar ko suwaye ba saboda sun saka rawani. Inda wasu idea ta zo min, na yi amfani da wannan damar dan na bar masarautar saboda pressure ta yi min yawa. Bana da 'yancin kaina a cikin masarautar. Duk wani abu da na faɗa maka ina so, baka saurare na, sai ka ce min wai dole na hau mulki. Halin na faɗa maka ni ba na son mulkin nan." Sai ƙarshe na kau da kan shi gefe na yaga ina ta kura mashi kallo da idanu, sai zubar hawaye take. Nan take idanun suka sarƙaƙe cikin na juna. Ina haka ya jiyo muryar Malik na faɗin, "Ai haƙuri Amir, asan da na saurare ka da duk wannan abun bai faru ba." Cikin natsuwa ya kashe shi da cewa, "No Dad, gwara hakan da ta faru, ko ba komai na samu damar haɗuwa da wani ahalin." Ɗan ƙaramin murmushi Malik ya yi kafin ya ce, "Shikenan, yanzu sai ka tashi mu koma gida mu ci gaba da kula da kai a can." "No Dad, ai haƙuri, ba zan iya tafiya na bar family na a nan ba." Malik na shirin magana, Malikat al'ummu ta ɗaura hannunta saman nashi. Dawo da kanshi ya yi gefenta, dawo da kallon shi ya yi gefenta, nan ta girgiza mashi kai kafin ta juya ta kalli Zai ta ce, "Amir, duk yadda kake so haka za a yi, amma nan da one hour za mu bar garin nan, ko na ce ƙasar ma baki ɗaya." Yaɗa mata kai yayi kafin ya ɗaga kai ya kalli Diya ya ce, "To kai malam, sai ku koma gida kai da Abdul, ku shirya min kayana, taho da mama, sai mu haɗu a airport." Sun koyar da kai Diya yayi cike da zolaya ya ce, "An gama ya shugabana." Dariya sosai Malik da Taslim suka yi. Sannan da ya ce ma Abdul su tafi. Ba musu Abdul ya shirya suka fice ɗakin. Suna fita ita ma ina ya ta miƙe slowly ta bar ɗakin. Da sauri Nasirin ta tashi ta bi bayanta. Ta ga alamun ba cikin hayyacin ta take ba. Dan kallo zai yayi ya raka su da shi har suka fita. Na raba jikin shi da na Tasnim. Ta miƙe a hankali ya fice shi ma. Da kallo Malik ya raka shi. Sai da ya ga ya fita na yi ƙaramar dariya ya ce, "Malika, kina ga ba a banza yaron ki yake tafiya ba, ya faɗa tarko fa." Tana rudu Tasnim ta ce, "Abi, wani irin tarko kuma?" "Na soyayya," ya faɗa a taƙaice. Ta ƙaramar dariya ta yi kafin ta ce, "Aba Abi, wannan bebe ni fa na girme ta, ba ma ita ba, duka su biyun." Cewar hadda Nasrin kenan. Tasnim ba ta san so ba ne, ba ruwan shi da shekaru, ma za ki gane haka duk ranar da kika faɗa soyayya kenan. Ta da baki Tasnim ta yi tana girgiza kanta ba tare da ta ce komai ba. Bangaren ina ya kuma tana fita ta zauna saman waiting chair da ke bakin ƙofar ɗaki. Tana zaune Nasirin ta ƙara so gabanta, ta tsaya tana kiran sunanta. Kamar daga sama ta jiyo muryar Zaid Yana faɗin, "Cutie, are you okay?" Slowly ta ɗaga kai ta kalle shi, yana tsaye gefen Nasrin. Ɗan ƙaramin murmushi ta saki kafin ta jinjina mishi kai, ta mayar da kanta ta sunkuya, ta mayar da kanta a sunkuyi. A haka ya kira sunan Nasrin. Na ta faɗa tana juyowa ta kalle shi. Da kai masa alamun da ta koma cikin ɗakin. Ba musu ta juya ta koma cikin ɗakin ta bar su wajen. Da kallo raka ta sai da ya ga shigewar ta ɗakin. Ne ya tako a hankali ya zauna saman chairs ɗin a gefenta. Cikin sai murya ya ce mata, "Cutie, faɗa min me ya faru, ko yanzu kin daina sona ne tunda kin ji ko ni waye?" Murmushi mai sauti ta yi kafin ta ce, "Soyayyarka ta zama wani ɓangare cikin zuciyata, mutuwa ce kaɗai za ta iya fitar da shi. Kawai dai na ji dalilin da ba za ka iya sona ba, saboda ni ba ajin ka bace. Idan na zamo maka mai shara da wanke-wanke, ta fi ƙarfi na yayi Zaid. Dan Allah ka yi haƙuri, ka yi tafiyarka. Ka bar mu a nan, ba komai zan rage jin raɗaɗin soyayyar da ba zan taɓa samun irin ta ba." A wani dai ba zai taɓa samun irin ta ba. A hankali ya zo mishi idanun shi ya buɗe su, sannan ya ce mata, "Zan iya tafiya na bar ku a nan ba gaskiya. Idan ma a ce malam na raye, amma baya nan, a san irin abin da zai faru da ku ba bayan tafiyata. Ba ba shawara na baki ba, umarni ne." Har karamar dariya ce kafin ta ce, "Ni fa ba masarauta nan fa ka tuna ba masarautar ka bace, ba ka da ikon bani umarni." Cikin natsuwa ya kace da cewa, "Ma ina iya baki umarni a matsayina na mijinki." Wani murmushi ta yi mai sanyi, ɗago kai slowly ta kalle shi ba tare da ta ce komai ba. Sai da ta gaji da kallon shi, sannan ta mai da kanta ta sunkuya. A hankali ya ɗan sunkuya yana leƙon fuskarta ya ce, "Wanda murmushin kuma na ne, ko ba za ki bi mijinki ba?" Kawai da kanta gefe ta yi tana ci gaba da murmushi, wanda ita kaɗai ta san na ne ne, a yi na sani. Tana haka ta ji an rungumo ta, ya haɗa kanta da ƙirjin shi. Cikin sanyin murya ya ce, "Na ji daɗi da babu abin da ya same ki. Baki san irin sanyin da na ji a cikin zuciyata ba lokacin da na buɗe ido na ganki." Ɗan ƙaramin murmushi ta saki na ƙara lafiya a ƙirjin shi. Sai da aka ɗauki lokaci suna haka sannan ya sake ta ya ce su tashi su koma ciki. Sake mashi kafaɗa ta yi cikin shagwaɓa ta ce mishi, "Ni ba zan koma ba." Hankali ya koma saman chairs ɗin ya zauna ba tare da ya ce komai ba. Ya san bai wuce ta ce tana jin kunyar Malik ba. Haka suka zauna a wajen, ba wanda ya sake cewa uffan har sai da Diya da Abdul suka dawo suka same su a nan. A tare suka saki wani kwantaccen murmushi kafin Diya ya ce, "Amir, za mu iya tafiya ko sai ka yi da hirar take da baby?" Ɗan ƙaramin tsaki zai yayi kafin ya ce, kafin ya miƙe tsaye ya fara takawa ya yi gaba yana barin wajen. Diya ya kalli ina ya ce, "Gimbiya, tashi ku je." Jinjina masa kai kawai ta yi kafin ta miƙe a hankali ta bi bayan shi. Tana fitowa ta hango shi tsaye wajen wata ɗan ƙarerriyar mota faraƙal, amma na cikin zaune yana yi mata magana. Wajen su ina ya ta ƙaraso. Tana tsayawa wajen ya ce mata ta shiga mota. Ba musu ta buɗe ta shiga mota. Kuma ya juya ya nufi wata motar daban ya shiga. Abdul da Diya kuma suka nufi cikin ɗakin. Diya ya ce ma Malik za su iya tafiya yanzu. Ba musu duka suka taso suka fito ɗakin suka baro asibitin baki ɗaya cikin wasu irin manyan motoci masu numfashi. Ina da Nasirin suka shiga mota ɗaya tare da mama. Nasirin da Malikat suka shiga mota ɗaya. Abdul shi kuma tare da Diya, sannan Malik tare da Amir. Kai tsaye airport suka nufa cikin kwanciyar hankali. Suna isa ko can minute ba su yi ba jirgin su ta daga. Dama cikin private jet ɗin su Malik suka zo. To cikin shi kuma suka koma suka bar Najeriya. After some hours, Saudi Arabia. Misalin ƙarfe 9 na dare jirgin su ya sauka ƙasar Saudiya. Airport ɗin cike take da sojoji da dogarai. Duk mutanen da ke wajen idan suna sauka kan Amir sai da kowa ya sha jinin jikin shi. Kuma Amir ko a jikin shi. Kallo ba su ishe shi ba. Sai tsaye ya nufi wajen motocin da aka tanada masa. Kowa yana shiga suka bar airport ɗin da mugun gudu kamar za su tashi sama. Cikin abin da bai fi 10 minutes ba suka isa daular Saudiya. Ba su ina ya kaɗai ba, har shi Amir ɗin sai da ya mamakin irin gyaran da aka yi wa daular. Ta zamo mashi tamkar sabuwa. Har building ɗin da aka ƙona na Malik an mai da shi sabo, ma wannan karan mai hawa huɗu ne saɓanin na da mai hawa uku. Ya fi na farkon kyawu da girma. Kamar Malik ya san abin da ke cikin tunanin yaron shi. Sai ɗan ƙaramin murmushi ya ce ma direba ya kai su building ɗin. Tun da aka gina shi babu wanda ya taɓa shigar shi. Dan musamman Malik ya sa aka gina shi saboda Amir. Dan shi ne wajen Malik nashi na musamman. Shi kuma Malik aka yi mashi wani part ɗin daban.
Sai da direba ya iso bakin park ɗin sannan ya yi fakin ɗin motar. Da sauri dogaran da suke tsaron park ɗin suka ƙaraso gaban motar. Suka buɗewa Malik mu ƙofar. Ashe Amir ne ke ɓangaren zaune. Suna ganin suka yi bayar da sauri a karanto kalmar shahada. Yana fitowa ya tsaya yana ƙarewa building ɗin kallo. Nan take abin da ya faru tsawon shekaru ya dawo mashi. Ya nisa cikin tunanin shi ya ji Malik ya dafa kafaɗar shi yana faɗin, "Mu shiga ko?" Dawo da kallon shi Amir ya yi kan Malik cikin natsuwa ya ce mishi, "Sa a kai matan nan wurin Malikat Inas." Ina gama faɗa haka ya ɗaga ƙafa yana taku cikin izza ya shiga cikin ginin. Yana shiga Azim ya ƙaraso wajen ya zube saman gwiwoyin shi yana gaishe da Malik, yana mishi barka da zuwa. Suka mishi gaisuwar shi Malik yayi kafin ya ce, "Ko wasu mata da ke tare da mu, yaranka ka sa yaranka sai a kai su wajen Malikat Inas." Ok, yaran ka sa a kai su wurin Malikat Inas. Matar kuma, ma'ana mama kenan ko, a isar da ita wajen Malikat Huda. Ina gama faɗan haka ya shiga cikin building ɗin shi ma. Ba musu Azim ya miƙe don cika umarnin Malik. Abdul da Diya kuma ba su ma shigo daular Usman ba. Ba su shigo daular Saudiya ba, kai tsaye daular Usman suka nufa. Bayan Amir ya shiga building ɗin, kai tsaye wajen lift ya nufa, ya haye hawa na uku. Kai tsaye lifta ɗin za ta sada ka da falon kai tsaye. Yana shigowa falon ya ji zuciyar ta buga da ƙarfi. Sai ya tsaya waje ɗaya na ƙarewa wajen kallo. Yana nan kamar yadda ya bar shi. Duk kayan da aka saka mashi sak irin na farko. Ina haka ya ji Malik ya dafa kafaɗar shi. A hankali ya sauke ajiyar zuciya kafin ya ce, "Zan shiga wanka, ba na son kowa ya dame ni." Yana zan faɗa haka ya nufi wani korido da ke saman da ke ɓangaren damar shi. Da kallo Malik ya raka shi. Da ya ga shigewar shi bedroom ɗaya cikin bedroom ɗin da ke cikin koridon. Sannan ya saki wani kyakkyawan murmushi ya nufi sofa ya zauna. Ya ɗauki wajen good 30 minutes a haka kawai yana ya ji ƙofar left ɗin ta buɗe. Riyana ce ta fito daga cikin gurin da gudu tana hawaye, ta nufi Malik ta zube ƙasa ta da kafafun shi tana kuka ta ce, "Abi, wai Amir ya dawo? Ina nake ji cikin masarauta wai sun ga Amir ya shigo nan. Abi, wai da gaske ne Amir ɗin ne ya dawo? Abi, ku faɗa min." Ƙaramin murmushi yayi yana faɗin, "Ya isa ka Riyana, kukan na ne kuma?" Da sauri ta katse shi da cewa, "Dan Allah Abi, ku faɗa min gaskiya. Wallahi zuciyata zafi take yi min, ci nake kamar zan mutu. Abi, ina son in ga ɗan uwana, na yi kewar shi sosai Abi, kullum da shi nake kwana, da shi nake tashi a cikin zuciyata. Wai zai tafi ya bar ni Abi?" Ta kai ƙarshe tana kwanto da kanta saman cinyar Malik na ci gaba da kukanta. Hankali Malik ya kai hannu yana shafa kanta ba tare da ya ce mata komai ba. Sai ɗan ƙaramin murmushin da ya saki don ya san abin da take ji a cikin zuciyarta. Duk da ba mahaifiyarsu ɗaya ba, amma son da Riyana ke yi wa Amir ko Tasnim da suke uwa ɗaya ba ta yi mashi wannan son. Suka ɗauki wajen good 10 minutes a haka kafin Amir ya shigo. Ya shigo falon yana sanye cikin wasu kayan bacci farare kal masu mugun kyau. Sai tashin fitinannen kamshi yake, yana tafi kai a sunkuye yana latsa wayar shi. Sai tsaye wajen kujerar nan ta gwal ta Malik ya nufa, ya zauna ya ɗora kafafun shi ɗaya bisa ɗaya ba tare da ya ɗago kai ba ya ce, "Abi, ta a kawo mun fruit, wallahi yunwa nake ji, kamar na yi sati ban ci komai ba." A 100,000 Riyana ta ware idanunta ta ɗago kai ta kalli saitin da ta ji muryar shi. Yana zaune ya yi zaman ƙasaita sai ta ji zuciyarta ta buga. Lips ɗinta har kirma suke yi. Wajen buɗe baki ta ce, "Ahi." Slowly ya ɗago da kanshi, idanun shi ba su sauka ko ina ba sai samanta. Mayar da kanshi ya yi sunkuyar kafin ya ce, "Okti, please je ki kawo min abu na ci, wallahi yunwa nake ji." Malik ne ya amsa mashi da cewa, "Naufal, ban son shirme. Riyana ba ta girme ka ba, ta ce za ta kawo maka abinci." A hankali ya ɗaga kanshi sannan ya ajiye wayar shi saman tebul da ke gefen kujera. Sannan ya sauko da ƙafafuwan shi ƙasa ya miƙe tsaye yana faɗin, "Ai na san hanya, ku yi zaman ku." Ya faɗa yana fara takawa. Sauri Riyana ta miƙe tsaye ta sha gaban shi. Sake sake take kallon shi ta kasa magana. Ɗan ƙaramin murmushin gefen fuska ya yi kafin ya ce, "Ai sai kin tare man hanya, tunda ba za ki je ba za ki je ba za ki je ba. Gusa min na tafi." Sai dai ta kasa ko wani kyakkyawan motsi, sai kallon shi take yi. Don haka yasa ya kau da kanshi gefe kaɗan ya kalli Malik ya ce, "Sai da na ce maka kar a dame ni." Bai gama rufe bakin shi ba ƙofar liftar ta buɗe. Malikat Inas da Malikat Huda suka fito a tare. Ta kowace ta tsaya tana zaro ido tana kallon Amir. Yana ganin sai ya saki wani ɗan siririn tsaki ya juya ya koma kan chairs ya zauna. Yana kau da kai gefe. Sai zaro ido suke suna kallon shi. Duk sun kasa magana. Sai can Malikat Inas ta ƙaraso wajen.
Ta ƙaraso wajen Malik ta zauna gefen shi, tana ci gaba da kallon Amir baki sake. Nan take idanunta suka kawo ruwa, kamar ya ji a jikin shi yana waibuwa ta fara zubar da hawaye. Ya santa da hawaye kusa kusa, abu kaɗan sai ta yi kuka kamar ƙaramar yarinya. Shi yasa ya ce a kai su ina wajenta, ya san duk cikin masarautar babu mai kirki irinta. Ta ganin ta fara zubar da hawaye, ya saki wani murmushi mai sanyi ya ce, "Haba Ami, su hawayen nan ne?" Wani murmushi mai ɗan sauti ta yi tana girgiza masa kai alamun ba komai. Ima murmushin ya yi mata kafin ya tashi daga saman kujerar ya koma gefe yana ya zauna ƙasa. Bayan ya zauna ƙasa ɗin ne ya kwantar da kanshi saman cinyarsa ya ce, "Na yi kewarki Amina." Hankali ta ɗaga hannunta har ma yake ta ɗora saman kanshi. Ɗan lumshe idanu ta yi kafin ta buɗe su slowly tana sauke ajiyar zuciya. To alhamdulillah, za mu tsaya a nan, muna ba ku haƙuri da yau bai da yawa gaskiya, amma ku yi haƙuri ma haɗu gobe, abubuwa ne sun yawa. Allah ya samu dace. Na gode, na gode da haƙurin sauraron mu. To yan uwa, a ta haƙuri, rubutun ne sai haƙuri, muna dai ne muna kamantawa. Allah ya ba mu ikon faranta muku. Mun gode, mun gode. Ina amfani da wannan dama ina taya ‘yar uwata Rahimat, ina mata addu'a yadda ta cika wa'innan shekaru na rayuwarta. Allah ya kawo wasu masu albarka, laifukan da ta yi a gaba Allah ya yafe mata, kuma Allah ya karɓi ibadunta, Allah ya haskaka wasu shekarun da ke gabanta. Sannan yan uwa, ina gode, na gode sosai masu ɗauka su tura sauran group group suna, ina godiya. Allah ya bar tare. Na gode, na gode, na gode sosai. Sannan ina ƙara jinjina wa marubuciyar littafin nan, wato Mera, muna godiya sosai. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara basira. Kar ku manta ɗan uwanku ne Asra, za ku yi min magana ta WhatsApp ta wannan number 09135641310. Da Allah ban da kira, ya text kawai kamar magana ta WhatsApp ko kuma ka tura min text. Na gode, na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci. Sai an jima.